Baba, ga wannan kuɗin. A yi amfani da shi a komai da za a yi.
Shi ke, mun gode, mun gode.
Kuma gidan da na ce zan gina muku, an gama gina su. Kuma insha Allah ina fatan a wannan watan za ku tare ku bar wajen.
Mun gode Imran, yau gashi burin ya cika a gare ka, kana kyautata mana. Da mu burin mu samu ɗa da zai kyautata mana. Allah ya ma albarka. Kaji.
Shi yasa nake matuƙar son ka. Shi yasa nake matuƙar farin ciki da Allah ya azurta ka.
Sosai ma kuwa.
Ba ma mu kaɗai ba, har al'umma suna farin ciki da arzikin da Allah ya yi maka, domin su ma suna amfana da shi.
Gaskiya.
Allah ya sa maka albarka a cikin al'amuran.
Dama mu burin mu samu ɗa wanda zai ji kanmu, kuma gashi mun samu. Allah mun gode. Allah ya maka albarka. Kaji. Allah ya maka albarka.
Dama duk ɗan da yake da iyaye ya kamata ya kyautata musu. Balantana ku da kuka tsaya min don ku ga na zamanto wani abu. Ai kun ga in ban kyautata muku ba, kun ga sai Allah ya kama.
Sosai ma kuwa, don duk wanda bai taimaka a iyayensa ba zai gama duniya. Allah ya ma albarka. Mun gode. Kaji ɗan nan, mun gode. Allah ya ma albarka. Allah ya hore maka ka ci gaba da tallafa mana.
Baban Imran, Baban Imran, Baban Imran.
Lafiya?
Kana ganin Imran yana so ya jefa ma uku?
Eh?
Gashi nan mutane sun taru a ƙofar gida suna kirarin za su ƙona gidan nan.
Za su ƙona gida?
Eh.
Me musu da za su ƙona? Me musu?
Ina ga ƙona musu wani abin zai su ma su zo za su ɗau fansa.
Ni fa ina tsoron karfa burin mai kasa cika akan Ibrahim fa.
Ni dai kawai ka zo ka ji abin da yake faruwa.
Allah ya kiyaye.
Malam Hashim! Malam Hashim! Ka fito, ka fito ka ga abin da ɗanka ya mana. Malam Hashim, ka fito! Ɗanka baya ganin mutuncin kowa a garin nan. Malam Hashim, ka fito ka ga abin da ɗanka ya mana, abin da ya mana ba adalci. Ya ƙona mana rumfunan mu. Ka zo ka kawai ka zo ka biya mu, in ba ka biya mu ba, za mu ɗauki fansa mu ƙona ma gida. Baya ganin mutuncin mu, da haka fito a biya.
Dukiyoyin mu ko mu ƙona gidan nan. Malam Hashim, ka fito!
Wa na kama? Kika ni ma a ce ka tsokane. Wa na kama? Ba na ce miki zan kama ki ba? Kin harare ni ko? An tsokane ki. An tsokane ki. Ko a ƙara an tsokane ki. Allah ya isa muku azzalimi. Ni kike cewa? Na ma zan samu.
Ina ganin fa ya kamata mu canja wani gurin maganin.
Ke ni fa gaskiya na gaji da wahala wa yaron nan. Tun da aka haife shi a yadda yake a haka yake. Haba. Yaro tun yana ƙarami ake ta wahala mai har yanzu a ce bai warke ba. Haba. Ni na gaji gaskiya.
Ni ma kaina na rasa gane cutar da take damun Zayyan. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An je asibiti, an je na gargajiyan, an je an roƙi Allah. Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Tun da aka haife shi kenan wannan abin. Gaskiya na gaji. Ni fa ko kaɗan ba na tsammanin samun sauƙi daga gare shi gaskiya. Ko kaɗan ba na tunanin zai warke mu amfane shi yasa na tattara hankalina zuwa ga Zayyad na ɗora burina a kansa. Eh, haba. Yaro ta faman wani shi yasa yanzu na dawo daga rakiyar zuba adashin da ba a ɗauka. Yaron nan kawai kai wai ko a shafa za mu mai ne.
Kai?
Ko yara ne.
A shafa fa ka ce?
Sosai ma kuwa.
Ai ko wallahi ba za ta yiwu ba. Ai hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke kayar.
Wannan yaron?
Shi ɗin.
Cap! Tun yaushe zan yanke shi in wullar?
To wallahi Allah, ni dai ba zan iya barin yaron nan ba.
Yaro, kai, hannu baya riɓewa.
Sai dai idan mu rabu da kai.
Ai kuwa tattara ku zan yi can in je in wullar, sai dai ki rabu da ni. Kaɗa ku can zan yi ku ƙarata, ku ta bara a kan layi.
Allah sarki. Ka manta gidan namu ne ba naka ba?
Sai in tafi da ni da Zayyad ɗina tafi can wani wajen zaman da cin kayan daɗin ba ruwan.
Ko banza dai, ai na ga Imran ɗin ɗana ne, ba daga cikinka ya fito ba.
A'a to gashi nan haɗe su ki je ki riƙe su, ni sai in bar gida.
Ya fi maka sauƙi ma.
Dan akan yaron nan ba zan tsaya ba.
Allah.
Yaro ya sa ni tsufan dole. Sai faman haɗin furfura nake. Na rashin kuɗi kalli wata har munafukar furfura ce take fito mu akan yaran nan. Haba. A ce wani
Kai ma ka san kanka. Ai Allah ne yake ba da abu ba mutum ko?
To shikenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum salam su wane? Kin gani. Ɗanki ya zo ya ji wa ‘yata ciwo.
Don haka mun je asibiti mun yi magunguna, ga kuɗin, ga takardar, yanzu ku biya kuɗin.
Ke ba abin da za mu yi muku domin mun gano laifin ya kuce.
kuɗin aka yi biya kuɗin da aka yi mata magani.
Ba abin da za mu yi, mun gano laifin ya kuce. Imran! Imran! Zo nan. Gaya musu abin da ya faru.
Ita ce ta zage ni, ta harare ni, na ce ta daina ta ƙi, sai sa na dake ta.
To kun gani? Duk yaro mai kishin ubansa da iyayensa ba zai bari a taɓa iyayensa bai ɗau mataki ba.
To ita ma ku tsaya, ita ma ku ji, ita ma fa tana da uwa, tana da uba, uban nata bayyana. Amma inda ya dawo kwaji.
Kin ga malama, yi wa mutane shiru. Ɗan nan nawa ba abin da zai hana shi watayawa a garin nan. Babu abin da zai sa wai akan ƴarku ya daina wani abu. Ba abin da zai sa. Bara ma kawai.
Ubanta ya zo da ai ita ma in uban ya dawo to kwa san saura.
To Allah ya sa abu ya biyo alkhairi ba da sharri. To Allah ya sa dai ma Da kanta kamar na gobe.
Dad, in tafi?
Tafiya ka.
Yes, Dad! That's what I want.
Imran, ka san halin shi ko? Amma kake kankanin shi ko? Jiki magani.
Wani yaron shi da waye ina mai magana. Lafiya?
Yaron nan ya addabi kowa a garin nan. Shine sata, shine fashi da makami, har kidnapping yana yi.
Ai ba ma kidnapping kaɗai ba, har kashe mutane aka ce yana yi. An sha jin labarin cewa an ga mutane a mammace kuma ana zargin shi ne.
Wannan laifin iyayensa ne. Da yana da tarbiyya, na ba tarbiyya ba ce, daman ka san an ce ƙarshen ɗan ta'adda nadama. Allah ya dai mana maganinsa.
Ni fa yaron nan idan na gan ji nake uwa a cikin ƙaya muke. Ki duba ki ga jiya haka kurum ya yi ta ihu yadda ya biya na bacci. Eh.
To ya za mu yi? Shi wanda muke tunanin za mu more shi, muna tufka ta gaba ne ta baya na warwarewa.
Ni fa ina yawan mafarkin cewa Imran zai taimaka.
Ni fa ina jin tsoro, gani nake al'amarin yaron nan kamar akwai taɓin ƙwaƙwalwa a cikinsa.
Na daɗe ina tunanin haka. Cuta daban magani daban muke masa. Yanzu abin da za a yi kawai mu je mu miƙa shi asibiti.
Kana nufin mu ci gaba da kashe masa kuɗi?
Gani nake fa kamar wannan cutar Zayyan ɗin halitta ce. Kawai mu bar shi a gida, haka Allah ya yi. Allah ne ya ƙadarta haka. Mu bar shi har ya koma ga Ubangiji.
Kawai yaron nan mu je mu miƙa asibiti, shi kin ga a hannun gwamnati yake kenan. Kawai wannan shine, kawai mu je mu kai shi asibiti. Kin ga sai mu ji da Imran. Mun huta da ci da shi da duk mai wani hidindimu na wahala. Kin ga mun huta, mun ɗan samu sauƙin wani abu.
Tun yaushe ya fara wannan cuta?
Gaskiya dai cutar nan tasa da ita aka haife shi. Dan yanzu ma tsararsa har iyayensa sun fara amfana da su. Amma gaskiya har yanzu yaron nan mu har yanzu ban fara amfana da shi.
Ai ba abun mamaki ba ne a sami yara irinsa masu irin wannan cuta.
Likita, wallahi mun kashe kuɗi, mun yi iya yinmu, amma sauƙi bai samu ba. Shi yasa muke wannan muna zaton kamar taɓin ƙwaƙwalwa ne ya same shi. Shi yasa muka kawo shi a duba ƙwaƙwalwarsa.
To likita, don Allah don Annabi muna so a kwantar da shi a cikin wannan asibitin. Ku ba sa magani, mu kuma insha Allahu ba za mu gaza da taimakon da za mu mai ba. Insha Allah. Ni maganganun da ake magana akan Imran gaskiya suna matuƙar bani tsoro. Gwara mu je mu kai shi makaranta.
Kai ma ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Kai ma fa ka san halin Imran. Yana kusa da mu ma ya Allah ya cika. Barantana ya yi nesa da mu, an kai shi inda ba wanda ya sani.
Maganganun da ake faɗa akan Imran suna matuƙar bani tsoro, shi yasa na yanke shawarar kawai in kai shi makaranta.
Gwara mu bar shi a kusa da mu. Mu dinga haɗawa, mu dinga yi masa faɗa tare da haɗawa da addu'a. Kaga abin zai zo da sauƙi.
To ai a nan ɗin ne masu duka na yi, masu tsinuwa na yi, masu zagi na yi. Da me zai ji?
To tsinuwar wace za ta bi shi? Mu ne fa iyayensa. Ba abin da zai same su in dai ba mu muka tsine mai ba.
Ai gwara a kai shi makaranta, a can zai koyi gwagwarmayar da in wasu suka zalunce shi ma zai zalunci wasu. Shi ne wannan gwagwarmaya a rayuwa.
Gaskiya, gaskiya ni dai har yanzu ban aminta da wannan batun naka. Ka san fa mun san wane ne Imran. Kar fa mu yi abin da za mu yi da na sani a kan.
Ki dai bari mu jarraba kai shi ko mu ga yacce Allah zai kara.
To, mutum baya ƙin ta mutane.
Gaskiya. Salamu alaikum.
Yaya ba a gan shi ba?
Na karaɗe garin nan, na duba garin nan, ban ga Imran ba. Amma wani abokinsa mun haɗu da shi ya faɗa min cewa Imran ya gan shi a tashan mota, ya hau mota ya gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu haka zai mana? Mun ci buri akan shi ne zai mana wannan abu? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma Imran bai mana adalci ba.
In dai ko Imran zai mana haka, bai yi mana adalci ba kuma bai yi wa kansa adalci ba.
Tabbas.
Duk yacce muka tsaya muka jajirce, muka tsaya kan shi domin ya zama wani abu, amma yanzu Imran ya bijire mana.
Nufi wai kenan ya je ya bi duniya kenan, ya tafi yawon duniya? Ka inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk yacce muka so ya zamanto wani abu, ya kyautata mana, yanzu gashi ya bijire mana.
To yanzu menene abin yi?
Ya za mu yi? Tsayawa za mu zira masa ido.
Zayyan, mun bar shi a asibiti, ko waiwayarsa ba ma yi. Gashi wanda muka ƙwallafa buri a kansa, gashi ya guje mu, ya watsa mana ƙasa a ido. Yanzu menene amfanin irin wannan?
Burinmu mu ga Imran ya zamanto wani abu, ya tsaya da ƙafafunsa. Amma yanzu haƙanmu bata fidda ruwa ba. Mun rufe ido ba ma ganin laifinsa. Yanzu gashi ya guje mu.
Kaiton wannan hali irin na Imran. Murnar mu ta koma ciki.
Tunda ya ƙwammace ya shiga duniya.
Ya mana muguwar sakayya.
In dai duniya ce ta ishe shi riga da wando, wanda bai zo ba ma jiransa take yi.
Salamu alaikum.
Imran.
Ma. Na dawo.
Me ka zo yi mana a gida?
Gida na zo.
Gida ka dawo.
Baba, na wuni.
Eh? Amma dai ɓatan hanya kai ko? To me ka dawo yi?
A gida na dawo. I'm here, Dad. Na dawo gida, baba.
Ba dai gida ba. Mu daman tuntuni mun sallama wa duniya kai. Ka je can kai ta yi. Ƙayar da ka zame mana a baya, a yanzu ba za ka dawo ka zame mana ba. Wahalar da ka ba mu ta ishe mu haka.
Gaskiya ne.
Ni ne fa.
Ikon Allah. Kai ɗin fa.
Ai mu tuntuni mun sallama wa duniya kai, ka je can kai ta yi. Ba za ka dawo ka zame mana ƙaya ba, kamar yacce baya ka zame mana ƙaya.
Ai kuwa sun Sun sake ni.
Ba za ta yiwu ba. Eh, ka koma can kai ta yi ba da mu ba.
To me laifi na dan na je yawon duniya?
Eh?
Eh, na zaune bai ga gari ba, kuma ba zai waye ba ko?
Me ka ce?
Eh.
Eh?
Lallai.
Na je na waye, na ƙara wayewa. Har wani ɗan turanci na koyo, yes man! Woohoo! Yeah. Ka ji ta? Da daɗi ko?
Ba wanda zai tafi yawon duniya da fushin iyayensa kuma ya dawo da alkhairi. Don haka ka je, mun cire tsammani gare ka.
Haka je?
Eh.
Tsaraban ma da na zo da shi, na fasa ba ku.
To ina ruwanmu? Ni daman ba na son abin da zai fito daga gare ka. Kar Allah Ubangiji ya sa ka bayar. Mu daman me za mu yi da kayanka? Ka je ka koyo wulaƙancin banza da na wofi, ka zo za ka kwashe mana a gida, to wallahi baka isa ba. Ka fita, ka fita, ba ma neman ka.
Moda.
Fita!
In fita ko in
fita? Ka ga yaro mara kunya, fita.
Zai fito daga
Fita!
Awo waje.
Haka muka ce.
Yes, man.
Kai.
Inna lillahi.
La ilaha illallah.
Kaga kuma ya fita.
Ba na roƙon Allah ya ƙara ba mu irin wannan yaron. Wannan yaron. Mun haifawa duniya ɗan ta'adda.
To Allah ya shirya shi.
Officer! Shut up. Ci gaba da searching.
Ku je ku shigar da shi can ciki.
Okay, sir.
Kai kuma kofur, ka je ka shigar da kayan da aka samu a cikinsa. Ka je ka shigar da su a record.
Ɓata lokacinka wurin min magiya domin na ɗauki alƙawarin zan yi aikina a bisa gaskiya da riƙon amana.
Kai yanzu baka ji kunya ba, ko mene za ka iya sa a kamo ni a ɗaure ni?
Baba, na sha faɗa ma ka daina zaluntar mutane, amma ka ƙi. Yanzu kawai 'yan rigimar da ta haɗa ka da wannan mutumin kawai shine ka zo illata shi. To yanzu kai idan na cika ka, 'yan uwan wancan na musu adalci? Ban yi ba.
Mun ga duniya ma, ka je ka yi wannan abun, ba abin da zai ƙare ka sai baƙin jini a idon jama'a.
Baba, kai ya kamata ka dinga ƙarfafa min gwiwa domin in dinga taimakon al'umma, amma ba ka yi.
Ko mu daɗe ko mu jima, kana nan za ka ga akwai waɗanda za su zo su fitar da ni.
Ai ni ko me babana zai ba zan iya sa shi a sel ba. Saboda shi ne gaskiya ko?
Allah! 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 Allah!
Kai, kai wani irin mahaukaci ne? Kawuna ne fa.
Yanzu Nasir, rashin mutuncinka har ya kai ga mahaifinka?
Kawu, ka yi haƙuri kada idanunka su rufe ka ga aibin abin da na aikata. Na ɗaukar wa aikina alƙawari zan yi komai a bisa gaskiya da riƙon amana, babu son zuciya.
Wato ba za ka fitar da shi ba kenan.
Kawu, gaskiya sai dai ka yi haƙuri. Na riga na shigar da ƙara kotu. Gaskiya ba abin da zan iya yi a kai.
Ban kuɗi. Sabida me zan ba wa kuɗi? Saboda kuɗin nan na banza ne. Kuma kayan maye kake sayarwa kana samun kuɗin nan, sai sa na ce kuɗin nan na banza ne. Kai kake yi wa yansu fashi fa a hanya, ni ba irinsu ba ne za ka mun fashi. Irin ku nake so, in nuna ku da ɗan yatsa ku lanƙwasa. Ka ce ba za ka bayar ba ko?
Eh.
An mare ka ɗin. Bani kuɗi.
Assalamu alaikum. Ya Muhammad Sani, ya gari, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya wannan fa fama da wannan yaron abin da yake a gari, Imran.
Wallahi ƙyale shi dai, mu mun san tarkon da muka haɗa mai polis.
Abin da yake gaskiya ba a dacewa a gari.
Ƙyale shi, aikinsa yana hannunmu. Insha Allah za mu kama shi nan ba da jimawa ba.
Allah ya taimaka.
Don Allah kar ka kashe ni, ina da uwa, ina da ƙannai, yayana ya mutu ya bar min marayu, don Allah kar ka kashe ni.
Ah. Dama neman ka muke. Kai kake kai wa 'yan sanda duk information ɗin da abin da muke, da duk inda muke. Don girman Allah zan ajiye. Kan ma ka ajiye, lokaci ya ƙure.
You wanna stop me, you say you wanna rap. Catch me if you can, if you really wanna die. God damn it, bang, bang, heard a gunshot. You can't run, but you can't hide from me. Mad, mad, mad niggas stand on Your feet. When you listen up, you got to learn from me. A microphone killer is here in the zone. G Fresh in the zone. Get out from the club. You, me, you better try.
Sunan yaron Imran ɗan ta'adda ne. Muna zargin sa da kashe informer. Saboda kana da ƙwazo, ɗaukan aikinka bakin rai bakin fama. Shi yasa na ba aiki farautar kamo Imran tare da yaransa a raye ko a mace.
Ina murna da bani wannan gagarumin aiki don ba ni da wani buri face in kawar da dukkan wani azzalumi. Ko kuma ni da abokan aiki na za mu ba dare ba rana. Kuma ni da abokan aiki na za mu kamo Imran da
Aka ji ko? Ba za ka faɗa mana ba? Ka faɗa mana yadda suke, in ba ka ba za mu ƙara zane ka. Ba za ka faɗa ba? Ba za ka faɗa ba ne ko? Ba za ka faɗa ba ko? Ka faɗa mana yadda iyayen gidan ka suke, ba za ka faɗa ba? Sai mun ƙara zane ka nan wallahi Allah sai mun ƙara zane ka. Ba ka ji? Ba za ka faɗa ba? Ba za ka faɗa ba? Kai wallahi yau dai sai ka gane kurinka. Sai mun zane ka sosai. Kai hatta tsokar jikinka sai ta san ana dukanka. Wallahi yau sai mun zane ka. Ba za ne ka faɗa mana inda iyayen gidan naka suke ba ko? Ba za ne ka faɗa ba ko? Ka mun shiru mutum sai ka ci dutse ina ma. Ba za ka faɗa ba? Kai mutum sai ka ce ɗan iska. Ba za ka faɗa ba? Wallahi zan zane ka. Kai ba za ka faɗa ba? Eh eh, wallahi kai dukan da za mu ma yanzu idan ba ka mana magana ba. Dukan da za mu ma yanzu ko kai ji kake kamar ka tafi lahira. Kai ba za ka faɗa ba ko? Wallahi sai mun za mu ƙara. Ba za ka faɗa mana ba? Eh eh, zan dawo. Azabar da muka ma yanzu. Wato kai ɗan iska ko? Wannan azabar da muka ma yanzu wallahi ba azaba ba ce, amma an jima bari mu dawo.